Duk wanda ya ga wannan bidiyon, daɗi na iya sa shi ya taka rawa. Kakka sake ka ɗauki sirrin nan baka fiyayyen halitta Annabi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salati ba. Wallahi sirri ne mai zafi, mai ɗumi na yanka shakku, bai da wahala, ɗan kaɗan ne zan baku shi ba ɓata lokaci saboda isar Annabi Muhammadu. In ka gani, ka yi wa al'umma sharing dan kowa ya ƙara da wannan sirrin. Bai da wahala malam. Kowace rana, kowane lokaci, ana neman roba, kamar misali irin wannan robar ta suwan wata za ka samu. Idan ka same ta, sai ka tafi gindin tumfafiya, ganyenta wanda suka kalli gabas su za ka karya. Da ka kari duk wanda ka karya, kana karyan na farko sai ka ce na balla tsiyar da ke damuna da talaucin da ke damuna, na yi jifa da shi. Sai ka jefar da ganyen, sai ka tara robar empty za ka tafi da ita fa, sai ka tara ta a bakin tumfafiyar, wannan ruwan da ke zuba sai ya zuba a ciki. Sai ka ce na tar nonon arziki, na tar nonon arziki. Sai ka ƙara karyar wani, sai ka ce na karya maƙiyana, na karya jifan da aka yi min, na karya saman da aka yi min. Sai ka jefar da shi, sai ka ƙara tara robai, wannan ruwan da ke ɗiga, sai ka ce na tari lafiya a jikina da waraka akan dukkan sihiri da jefe-jefe. Sai ka ƙara karya wani, sai ka ce na karya. Haka za ka riƙa bin su step by step. Duk wani abu da baka so za ka faɗa a gurinta, a gindin wannan tumfafiyar. Tumfafiya tana da mu'jiza, tana da abubuwa daban-daban na ban mamaki. Wallahi duk mutumin da ya gwada wannan sirrin, alfarma Annabi Muhammadu, ka kare min kallo da kyau, Halifa ke magana. Wallahi sai ka yi min addu'a. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya sayyidina Rasulullahi. Idan ka gama tara ganyen guda tara za ka karya, kowanne da kalaman da kake so zaka faɗa a kanka. Na farko dai shine zaka ce na karya tsiye da take damuna, na karya talaucin da ke damuna, na karya kaza. Sai ka jefar, ka ce na jefar da tsaye take damuna. Sai ka kara ka taru roba, sai ka taru ruwan, sai ka ce na taru nonon arziki, na taru nonon dukiya, na taru kaza. Haka zaka riƙa bi step by step sai ka kari guda tara. In ka gama, to alhamdulillah ya isa. Sai ka taho guda tara ganyen kowace rana, kowane lokaci. Sai ka zo wannan ruwan wanda ka taro tumfafiyan nan, ko ya samu ko ɗanya ya sami yayi, sai ka sirka shi da ruwa kowane irin kala, sai ka girgiza, ka girgiza. Malam, duk idan za ka kwanta bacci, ka ɗebi kaɗan ka zuba a cikin ruwa, sai ka je ka yi wanka. Duk idan za ka kwanta bacci, ka ɗebi kaɗan ka zuba, ka je ka yi wanka. Tsawon kwana 9 za ka yi wannan. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, za ka ga karamci daga gurin Allah, za ka ga abubuwa sun buɗe maka. Wannan bai da wahala, ba kowa zai iya sauƙaƙa muku wannan sirrin ba. Tsakanina da Allah, wannan sirrin mai ɗumi ne, kuma wallahi sai na yi amfani da shi ni kaina. Yau Allah ya banci, yau na sanan ma al'umma duka duniya, kowa ya ƙaru. Halifa ba bakin ciki, na baku dalilin manzan Allah. A yi wa Annabi Muhammadu salati, a yi sharing dan al'umma ta ƙaru. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoya manzan Allah.